Farko ga muhimman kanin su. Mataimakin shugaban ƙasa ya yi kira ga gidajen jaridu da su baiwa haɗin kan ƙasa fifiko. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya IGP Koyade Adeolu ya bayar da umarnin aikewa da ɗimbin jami'an tsaro don hana zirga-zirga a cikin jihohi 26. Majalisar Dattawa ta nemi gwamnan CBN Olayemi Cardoso da ya gurfana a gabanta. Daga ƙetare, Houthi ta yi iƙirarin kai wa jirgin ruwan Amurka hari a tekun Maliya. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 21 ga watan Rajab shekara ta 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sarah Talir Muhammad Kurna. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a jiya ya buƙaci ƙungiyoyin yaɗa labarai da su baiwa haɗin kan ƙasa fifiko wajen tunkarar ƙalubalen da ke fuskantar arewacin Najeriya. Ya faɗi hakan ne a lokacin da ƙungiyar Arewa Broadcast Media Practitioners Forum ta ziyarci fadar shugaban ƙasa. Shettima ya bayyana talauci da rashin tsaro a matsayin manyan abubuwa da ke buƙatar kulawa, waɗanda su ne ƙarin batutuwan Jamus, in ji mataimakin shugaban ƙasar. Kamar yadda ya kuma bayyana batutuwan da suka shafi shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da mace-macen mata masu juna biyu. Da yake zana hoton yankin da ke fuskantar ƙalubale iri-iri, Shettima ya ce, a hankali ana raba al'ummar ƙasa zuwa kudu mai wadata da kuma arewa da ke cikin labarai saboda dalilan da ba su dace ba. Ya kamata mu haɗa kai a matsayinmu na jama'a mu magance ƙalubalen da muke fuskanta a gaba. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa Arewa da tarihinta na sadaukarwa domin amfanin ƙasa. Ya buƙaci yin adalci da zurfin fahimtar gudunmawar da Tinubu ya bayar ga yankin, inda ya ba da misali da shirin Fulako, shirin da aka tsara don magance yawancin ƙalubalen da ke faruwa a yankin a matsayin misali. Ya ce Arewa ta ci gaba da zama tare a matsayin 'yan uwan juna. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Arewa Broadcast Media Practitioners Forum, Abdullahi Umar Yalwa, ya jaddada buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa domin samar da dimokuraɗiyya mai dunƙulewa. Ya jaddada muhimmancin haɗin kai a cikin ƙoƙarin haɗin gwiwa don ciyar da ƙasar gaba. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Koyade Adeolu Egbetokun ya bayar da umarnin hana duk wani nau'in zirga-zirgar ababen hawa a kan tituna, hanyoyin ruwa da sauran hanyoyin sufuri daga ƙarfe 12 na safe zuwa 6 na yamma a ranar zaɓen da za a gudanar a jihohin. Sufeto Janar na 'Yan Sandan ya bayyana cewa dokar hana zirga-zirga in banda muhimman ayyuka za a yi amfani da ita a yayin zaɓen fidda gwani na shekarar 2024 da ke tafe a faɗin jihohi 26 da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar 3 ga watan Fabrairu. Muhimman masu ba da sabis da aka keɓe daga takunkumin sun haɗa da jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da masu sa ido da aka amince da su na waje da na cikin gida, motocin ɗaukar marasa lafiya da ke zuwa gaggawa ga likita da ma'aikatan kashe gobara. Jihohin da abin da ya shafa sun haɗa da Ebonyi, Yobe, Kebbi, Lagos, Ondo, Taraba, Benue, Borno, Kaduna, Plateau, Akwa Ibom, Anambra, Cross River, Delta, Enugu, Jigawa, Katsina, Adamawa, Bauchi, Bayelsa, Kano, Nasarawa, Niger, Oyo, Sokoto da kuma Zamfara. IGP ya kuma ba da umarnin haramtawa duk wasu mataimakan tsaro na VIPs da masu rakiyar shugabanninsu da 'yan siyasa zuwa rumfunan zaɓe da wuraren tattara ƙuri'u a lokacin zaɓen. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok, Instagram Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Majalisar Dattawa ta hannun kwamitin mai kula da harkokin bankin inshora da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe ta gayyaci gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso da ya gurfana a gabanta a ranar Talata. Gwamnan bankin zai bayyana a gaban majalisar ne domin bayyana halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki da kuma karyewar naira da ke ci gaba da samu a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe. Shugaban kwamitin Adetokunbo Abiru ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a jiya Laraba a Abuja bayan wani zaman sirri da suka yi. Adetokunbo ya ce halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki, musamman ma hauhawar farashin kayayyaki, inda ya ce 'yan majalisar sun damu matuƙa a kan lamarin. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Mayaƙan Houthi na Yemen sun yi iƙirarin kai hari kan wani jirgin ruwan Amurka a tekun Bahar Maliya. A wani sabon hari da suka kai kan jirgin jigilar kayayyakin mayaƙan, sun kira sunan jirgin da suka kai wa hari da KOI, wanda suka ce Amurka ke sarrafa shi. Jami'an tsaron tekun sun ce wani jirgi da ke aiki a kudancin tekun ya bayar da rahoton fashewar wani abu a yankin, sai dai babu tabbacin ko jirgin da suke magana a kai ne. A wani labarin, Amurka ta kai sabbin hare-hare kan jirage marasa tuƙi 10 a yammacin Yemen, wanda ta ce mayaƙan na shirin ƙaddamar da hare-hare da su. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, KOI wani jirgin dakon kayayyaki ne ke da kamfanin Birtaniya Oceanix ke tafiyar da shi. Kakakin mayaƙan Houthi Yahya Saree ya ce jirgin ya nufi tashar jirgin ruwan yankin Falasɗinawa da aka mamaye. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun cewa mataimakin shugaban ƙasa ya yi kira ga gidajen jaridu da su baiwa haɗin kan ƙasa fifiko. Majalisar Dattawa ta nemi gwamnan CBN Olayemi Cardoso da ya gurfana a gabanta. Daga ƙetare kun ji cewa Houthi ta yi iƙirarin kai wa jirgin ruwan Amurka hari a tekun Maliya. Karin maganar mu a yau cewa yake, kula da kaya ya fi ban cigiya. Kula da kaya ya fi ban cigiya. Karin maganar mu a yau. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Saratu Halilu Muhammad Kurna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala Na 360 tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.